Yanzu yanzu labari da ɗumi-ɗuminsa. Masu sauraron mu, barka da warhaka, barka da ƙara kasancewa da ku a wannan lokaci. Za ku ji cewa Majalisar Wakilan Najeriya ta umarci Babban Bankin Najeriya, wato CBN, da ya gaggauta dakatar da harajin tsaron intanet da aka sawa masu yin transfer a ƙasar. Masha Allahu. Haka zalika da ya za ku cewa Majalisar Dattawan Najeriya dai ta amince da hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku gyara zama, sannan ku biyo mu sannan a hankali har zuwa ƙarshen wannan rahoto domin ku ji cikakkun labaran. Kafin nan, idan wannan shine farkon zuwanka wannan tasha tamu, muna roƙonka ka taimaka ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, domin da haka ne za ka dinga samun dukkanin shirye-shiryenmu da labaranmu da zarar mun ɗora. Haka zalika ka danna alamar like, domin hakan yana ƙarfafa mana gwiwa wajen shiga lungu da saƙo domin kawo muku sahihan labarai. Mun gode. To ga cikakkiyar rahoton. Mambobin Majalisar Wakilan Najeriya sun umarci Babban Bankin ƙasar, wato CBN, da ya gaggauta janye aiwatar da harajin tsaro na intanet wanda zai cire kashi wato 0.5% a duk lokacin da aka tura kuɗi ta asusun banki. 'Yan majalisar sun bayyana matakin a matsayin abu mai sarƙaƙiya. Wannan buƙatar dai na zuwa ne a matsayin martani ga wani ƙuduri kan buƙatar gaggawa dakatar da gyara aiwatar da harajin tsaron intanet wanda Kingsley Chinda ya gabatar. A cewar 'yan majalisar ta Najeriya, Babban Bankin Najeriya CBN ya gaggauta janye takardar aiwatar da tsarin da ya fitar, sannan kuma ya fayyace tsarin yadda al'ummar Najeriya za su fahimta. Majalisar ta kuma nuna damuwa kan cewa za a aiwatar da dokar cikin kuskure idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba don magance matsalolin da ke tattare da fassarar umarnin da Babban Bankin Najeriya CBN da kuma dokar tsaro ta intanet. A ranar 6 ga watan Mayun shekarar da muke ciki ta 2024 ne Babban Bankin Najeriya CBN ya fitar da wata sanarwa da ta umarci dukkanin bankuna da masu gudanar da hada-hadar kuɗi ta wayar salula su aiwatar da wani sabon harajin tsaro ta intanet saboda hana aikata laifuka ta intanet. Tirƙashi masu sauraron mu, wannan shine yadda wato aka hana Babban Bankin Najeriya CBN aiwatar da wannan ƙudiri nasa, wanda wato ya ce zai a dinga yanke kusan wato kashi 0.5 a cikin dukkanin hada-hadar kuɗi da aka yi ta intanet. Hakan ya sa Majalisar Wakilan Najeriya suka dubi al'umman Najeriya, sannan kuma suka umarci Babban Bankin na Najeriya CBN da ya gaggauta janye wannan ƙudiri. Masha Allahu. Haka zalika za ku cewa Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da hukuncin kisa ga masu safarar ƙwayoyi. Majalisar Dattawan Najeriya ta amince da ƙudirin dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyi a faɗin ƙasar. Bayan ƙudirin ya tsallake karatu na uku a zauren majalisar. Majalisar ta amince da ƙudirin bayan kwamitin majalisar kan ayyukan yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ƙarƙashin jagorancin Sanata Tahir Monguno ya gabatar da rahotonsa kan sabuwar dokar a zauren majalisar. Yayin da take sake nazarin dokar, majalisar ta amince da dokar hukuncin kisan ne domin ƙarfafa ayyukan hukumar yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasar. A lokacin muhawarar, babban mai tsawatarwa na majalisar, Sanata Peter Nwebonyi, ne ya nemi majalisar ta amince da dokar hukuncin kisa ga masu safarar miyagun ƙwayoyin maimakon ɗaurin rai da rai. A lokacin da aka nemi ra'ayin sauran 'yan majalisar dangane da batun, majalisar ta nuna amincewarta kan dokar, ciki har da mataimakin shugaban dattawan wato ƙasar. To sai dai wasu tsirarrun wato 'yan majalisar da ba su goyi bayan ƙudirin ba, inda Sanata Adam Oshiomhole ya kasance cikin masu nuna adawa da dokar. To sai dai mataimakin shugaban majalisar dattawan, Sanata Barau Jibrin, ya yi watsi da buƙatar Sanata Oshiomhole, yana mai cewa ƙorafin sanatan ya saɓa wa dokar majalisar saboda ƙorafin ya zo ne bayan majalisar ta amince da ƙudirin. To masauraran, wannan shine gamayya kuma cikakken rahoton da muke tafi da shi a wani lokaci. Fatan mu da burinmu shine Allah Maɗaukin Sarki ya kawo al'ummar Najeriya mafita da kuma sauƙi akan irin wahalhalu da ake ci gaba da fama da su. Muna kuma kira ga Babban Bankin Najeriya CBN da ya gaggauta janye wannan ƙuduri bayan da majalisar ƙasar ta wato buƙaci ya dakatar da wannan ƙuduri da ya so aiwatarwa na cirewa al'umma kuɗaɗe babu gaira babu dalili da sunan wato wai tsaron intanet. Mun gode da ziyartar wannan tashar tamu mai albarka, ku huta lafiya.